Na taka turmi na farko. Lagada sai shi Bahagon Dage.
Sarkin
Ga damben nan.
Sarkin minista ga baki ɗaya, ministan dambe Lagada, ga kai ga to ta ce da mabahi da yaro, ga kai ga zakin dage, kare a targaɗe, Allah ya kiyaye faɗuwa cikin minti ɗaya, Allah ya kawo ta. Ku ga yalo siniya sai daga cikin damba kai mada mada amana isa sai daga cikin damban mada, ga kai ga Usman Shehu mai rodi na Allah Shehu dan mutuwa ta sai daga cikin damba. La ilaha illallah. Kai kai ya baka tsoro da riƙe, kai ya baka tsoro daga da yaro ne fa, daga da yaro ne fa, kai kuma kai ya baka tsoro ta. La ilaha illallah. Ga dan wannan kowa ya ga wannan koko daga da. La ilaha illallah. Kin dan ba ne, kin dan ba ne, kowa ya san ya ana masa ta haba ministan dambe, haba na Ogabala, baka na Ogabala ya ba mu kuɗi, Ibrahim Soje ya ba mu kuɗi albarkacin ka. Ta ga dan wannan, ga dan wannan.
Lagada amin ne. A ba ni ba ne. Ba ga mutu ba kura ba. Ya.
To na gada haka ya bar wanda haka.
A
Dan sarki a ɗan kafu daura Hafiz na ada Gwanja. A ɗan kafu daura tunda komi Allah, komi Allah ya yi shi. To, kada ka ji tsoro bayi bawan sarki. Kulkin mugun karen dari mai karen gida ba. Ai sai ina ga su tsaro ai ne ko ya samu dambe. Ko ya ba wani shege shege nan ni.
Shagon ɗan shahada ya bige Nura shagon Sardauna. Shagon ɗan shahada ya bige Nura shagon Sardauna. Shagon ɗan shahada ya bige Nura shagon Sardauna.
Ɗaya bayan ɗaya a biya mutane. Shi yasa ake cewa a hito, a hito, a hito.
Hau.
To ga damban da tsakanin mai ƙarfin Ali Zuma kenan. Sai Sadiq Shagon Bagon Manca, dan turmi na farko kenan.
Ga damben nan.
To ga damban da ga damban.
Ga damben nan mai ƙarfin Ali Zuma sadi shagon bakon 'yan sanda turmi na harko.
Wallahi mai ƙarfin hali zuma kake daga ubanka a gurin, ga ƙarfin ka a gurin.
Rauni tangaɗe kariya Allah ya kiyaye. Waɗuwa ko ta 'yan bori Allah ya kawo ta.
Wallahi Ali zuma na kallon ka. Wallahi bai da iya tashi ke ba kashi.
Cikin damba ne.
Wallahi kake da kai kuma bari in gaya maka bago, wallahi kar ka suke ke da ko da mai gidan ka baya nan ga la ilaha illallah, la ilaha illallah, mai ƙarfin hali zuma bagon manta ko bagon manta wuna gode sadiq, la ilaha illallah sadiq, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mai ƙarfin hali zuma sadiq, mai ƙarfin hali zuma, la ilaha illallah, kai, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai.
Damben nan. Wallahi ga damben nan ana fafata. Mai ƙarfin Ali Zuma sadi shagon bakon 'yan sanda.
Wai aka yi ne wallahi yau yaron nan ya dage ko dan ya ga Ali zuma ne oho.
Cikin damba ne.
Wallahi ku sai mun faɗa tsoron sa muke ji. Ai ke dan ya ga uban sai fawa a gurin uban sa. Ba ga ko faɗa yaro ne dawo ban ya ga uban sa ko ga faɗa. Na gode ga faɗa jima da ya gama fitar sura kai daure kawai da kun gama sura kai daure maka. Na bere mai gomba.
Ga damben nan an dawo.
Wai na zaga ina yawo na ni ishawana na ta tsinjina.
Ya ce ma Yusuf
Ba ni kyauta. Shawai wa ka ba da kyauta. Allah ke ka ba da kyauta. Allah ya rabbana ahadun yayi makawahu. Sannan jalla rabbana ahadun yayi hannuwanka. Sannan jalla rabbana ahadun yayi ma idanu.
Rabi kaka ɗauka su kenan.
Sannan jalla rabbana ahadun yayi kunnuwanka.
Rabi haka ɗauka fa.
Sannan jalla rabbana ahadun yayi ma ciki kuma sai hada da sheda. Shin wai waƙa waƙa kyauta halittu ne kawa gaja. Wai, wai, wai. Wai, wai, kawashi wai kai ka ɗaukar uba. Wai sai na kwamfuta a zalla. Kai! Uban Abdulgani ɗan malera asali.
Kaya wallahi cikin dan ba ne, cikin dan ba ne da kai sanya an ɗauke ka shikenan, zagayawa mu za mu yi. Silaka daga ɓangaren Jamus, Bahagon Zayyano daga ɓangaren Guramada, zaki na Musa Ustaz, wallahi Musa yana kallon ka. Kai Oga Musa, Allah ya
Najeriya daga ɓangaren arewa, Bahagon Zayyano daga ɓangaren Gurmada, kare ya targade, rauni Allah kiyaye. Ga damban nan dai da ake bugawa a gaban National Chairman na ƙasa, Uban Alibaban Garba, Alabara Goko zo lokal garman, gashi ga Alhaji Ali Zuma ɗan Yabo, wallahi suna kallon ku. Mai gidan kasan mai kasa yana kallon ku. Kai to, la ilaha illallah, la ilaha illallah, suna aiki rage wahala a biya su.
Sai an yi haka.
Bahagon Zayyano, tunaka na ɗan Najeriya, Bahagon Zayyano, tunaka na ɗan Najeriya, la ilaha illallah, a biya su. Wallahi sanin gurin bugu an dambe, sanin gurin bugu an dambe.
Jiya ba haka aka yi. Dambe kwana.
La ilaha illallah, wannan damban ana ta buga shi har yanzu dan bai yi gwani ba. Kai, duba ka gani, sarkin dawan mutanen Okka, Allah ya saka da alheri na Alhaji Ya'u tiya tiya. Dole kai na Amadi, shago na Amadi mai dambe, tafiya maganin gari mai nisa, a amana mai kai mutum gidan aljanna na Alhaji Ali Zuma dan Yabo, kuma na mai gida Kasim mai kasa na Aminu za su yi baban Garba.
Ta ga dambe nan. Yaya. Jali ko bacci ya gaji. Ga dambe nan. Ga dambe nan. Kai! Wai! Ya ne? Kai ya sa.
Wallahi kowa ya bacci bai gaba daidai ba. Dan ba ne tsakanin Hisilaka na ɗan Najeriya shine mai wando na jin daga ɓangaren Jamus, sai shi ɗan Bahagon Zayyanu shine gajeren yaro mai wando roɗo roɗo daga ɓangaren Gurmaɗa. Rauni targaɗe karaya Allah ya kare, wanda faɗuwa ta rawa ya ɗauki kadara ya faɗi. Faɗuwa gurin ɗan dan ado ce ko kai ka saya na sayar ma ko ta ware ko ta wallare a bakin daga ake ciniki fa ya faɗa. Rauni targaɗe karaya ga dan ban nan fa, ga dan ban nan fa, ga dan ban nan fa, ga dan ban nan fa. Dambe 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 dambe. Silaka shine mai hula ka daga ɓangaren Jamus, sai shi ɗan Bahagon Zayyanu shine mai gajeren wando mai rodi daga ɓangaren Gurmaɗa. Can ba ne fa ba sani ba sabo, kowa ya faɗi ya ɗauki kadara ya faɗi cikin damba ne. Rauni targaɗe karaya Allah ya kare, wanda faɗuwa ta rawa ya ɗauki kadara ya faɗi. A gaban Shagon Amadi kuke buga damba, a gaban mai gida Ali Zuma ɗan Yabo kuke yin damba, a gaban Aminu Zafi Baban Garba yana kallon ku. A gaban Allah ya gasu kada kai, a gaban Allah ya gasu mai kasa dan ba ne, dan ba ne. Sulaka kenan, sulaka kenan, gashi nan dai ba sani ba sabo. Sulaka kenan na ɗan Najeriya daga ɓangaren Jamus, sai shi ɗan Muhammad Zayyanu ga nan daga ɓangaren Gurmaɗa. Launi ta kaɗe kare Allah ya kare. Aminu Munjibir Allah ya saka ma da alheri, dan ba ne fa.
Ha! Wallahi talaka na ɗan Najeriya, sai magwamnan dole na kallon ka. La ilaha illahu, Bahagon Zayyano, siya ma Aminu ɗan da.
Sulaka Bahagon ɗan Najeriya ya bige Bahagon Zayyanu. Sulaka Bahagon ɗan Najeriya ya bige Bahagon Zayyanu sarkin yaƙi.
Cimma to kuma insha Allah muna sa ran ku muna roƙon Allah da kuka sa ana haɗuwa da ɗan ƙwallon mu, ku je kuna addu'a kuna roƙon Allah. Mu ma ƴan muka tashi haɗuwa da turawa da kowa muka haɗu da shi, kuma muna roƙon Allah ya ba mu sa'a, kuma da yadda Allah sai mun same ta Da ikon Allah sai mun same ta, da yadda Allah, ba yin wani ba, yin Allah ne.
Insha Allah.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
A cikin wannan gida, kamar yadda ya kamata kowa ya sani, har da ga Ali Zuma, national coach, national chairman, kowa ya san dambe ya zo. Ko Kasimu mai kasa, Alhaji Kasimu mai kasa, sani gidan ɗan Kande na zuwa, ɗan Liti na zuwa, insha Allah a airport za a ɗauko shi da mota na ɗauke shi shi ma. Wasu sun hau jirgi, wasu sun hau mota. Kuma alhamdulillahi, dambe ya samu daraja, dambe ya samu ɗaukaka, dambe Allah ya aishi roƙon da muke, wanda duk wanda yake cikin harkar dambe, inda ɗan dambe ne mai rabon ya ci a ciki, in Allah da zai ci. Saboda a yanzu dai ina sa ran 'yan damben da aka fara ɗauka yanzu, abin da na sani, ƙarancin albashinsu da za su fara ɗauka 500,000. A ƙarancin albashinsu wanda za su fara ɗauka a duk wata, inda ɗan damben da yake cikin wannan damben ne, duk wata albashin cin ɗan dambe, ƙaramin albashi kenan, zai tashi daga naira 500,000, 75. Shi na fara ji wanda ya zo a cikin signing ɗin da na yi. To ba mu ji tukunna na 100 ba da sauran, amma wannan tabbas ya riga ya zo a kunne na, ya zo a cikin signing ɗin da na yi. To don haka aka ga dambe ya zama babbar sana'a, kuma dambe ya kai wani matsayin da ɗan dambe insha Allah, kamar yadda ɗan ƙwallon duniya suke ake sayan su, haka za a ga sayan ɗan dambe. Kuma za ta kai fagen ɗan dambe da sai ma kana da hanyar da za a sa ka ciki da garanto ɗinka da komai da komai za a ɗauke ka. Saboda yadda aka san shi da, Allah ya sa mana hannu a cikin shi, ya ƙara samun ɗaukaka. A yau ɗin nan ma takarda ta fito daga hannun gwamnan Kano da mataimakin shi da kwamishinan wasanni na Kano. Insha Allah takardar mu ta zo ga hannu a damben da za a buga na ƙasa. Za mu yi baƙi daga Saudiya, za mu yi baƙi daga France wanda za su zo a buga wannan dambe da su insha Allah. Kuma dambe ya shiga duniya kamar yadda ake buga ƙwallo a kowane duniya insha Allah. Duk wanda Allah ya sa ya shiga cikin wannan dambe, to insha Allah yana da nashi kaso. Don haka a cikin gaba da yi mana addu'a, wanda Allah ya sa yana da rabon ci ya ci, kuma ba ka da rabo kai mana addu'a, wanda ƙila in wani ya samu ba samu ba, za ka samu dalilin samun da ya yi, ko ba haka ba? To ɗan dambe yanzu sun wuce wulaƙanci, sun wuce a wulaƙanta su. Gwamnati ta san da zaman su, kamfanin duka sun san da zaman su. Kuma ɗan dambe faɗa ba naka ba ne don kana kama kana ba kude ce za ka yi faɗa da sapota na Jamus, babu wannan. Ba ma sapota ba, kowane irin mutum ne a matsayinka na ɗan boxing, doka ne ka je ka yi faɗa da wani. Idan ka suke kai faɗa da wani, aka diba takardunka aka gani kai ɗan dambe ne, to kana da matsala babba. Ba faɗa, ka tsaya ga sana'a ka, kai fesi ɗin sana'ar ka. Duk abin da ya same ka akan sana'ar ka, wannan taka ce. Sannan idan lalura ta kama ka kana cikin wannan tafiya, tun daga bakin miliyan 1 abin da ya kai miliyan 15 za a ɗauki nauyinka na yi maka magani. Kowane irin lalura ta kama ka in dai kana cikin wannan kamfani mai albarka. Alhamdulillahi, nan gaba kaɗan bayan mun gama wannan shirye-shirye, kowa da kowa zai ga takarda, za a gani, za a sa a TV, za a buga a jarida.
Ko wani state a Najeriya za a ga wannan maganar tafiyar tamu insha Allah. Kuma ina ma kowa fatan alheri a cikin wannan gida mai albarka. Babban yaro, ina ƙara godiya ga masoya maza da mata wanda suke cikin wannan gida mai albarka. Ƙaunar da ake mani kuma ƙaunar da ake ma wannan sana'a tamu, wallahi ina ƙara godiya ga Allah. Ko ina nan ko bana nan, za a yi wannan wasa a tashi lafiya. Kaga duk wanda ke nan ɗan uwana ne, ba ni da bare a nan cikin wannan gida. Ina ma kowa fatan alheri, Allah mai da kowa gida lafiya.